Gwamnan Kano mai jiran rantsuwa nan da kwana 30 da kaɗan da yadda Allah, kamar inda muka faɗa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, da wannan nasara da muka samu a appeal. Kuma kamar yadda muka faɗa tun farko, in an je appeal ɗin ma wannan abu zai tabbata, gashi ya tabbata, mun gode Allah, ba wayan mu ba ne, ba hikiman ba. Yau kuma gashi Abba Gida Gida ya tashi daga aiki, ba Abba Gida Gida, ba Kwankwasiya, ba waɗanda suke cin mutuncin mutane. Kuma ina kira ga kwamishinan 'yan sanda da darakta na tsaro, wayannan mutane tun daga kan sakataren gwamnati da kwamishinonin da suka fito suka riƙa cewa a alai suka yi abubuwa wanda dama an yi rikodin ɗin abubuwan da suka yi, a gaggauta kama su da gaggawa, domin suna nan suna sake mitin na shirya wata zanga-zanga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Muna kuma godiya ga mai girma shugaban jam'iyya, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Muna kuma godiya ga shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas. Muna godiya da kuma fatan alkhairi ga gwamnan Kano mai jiran rantsuwa nan da kwana 30 da kaɗan da yadda Allah, kamar inda muka faɗa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, da wannan nasara da muka samu a appeal. Kuma kamar yadda muka faɗa tun farko, in an je appeal ɗin ma wannan abu zai tabbata, gashi ya tabbata, mun gode Allah, ba wayan mu ba ne, ba hikiman ba. Amma dai abin da nake so in aika ga saƙo tun daga kan Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya, zuwa ƙanana 'yan jagaliya da masu hankali da marasa hankali, ina so su ɗauki tauhidi irin nawa lokacin da Allah ya sauka min cewar ba ni ne ba, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so uku, na kuma yadda da abin da Allah yi, na yadda kuma dukkanin wanda ya sa hannu a kai na bashi da Allah, kuma Allah ya saka mu. Kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙa faɗa a ikirarinsu cewar da kujerar Musa Ilyasu Kwankwaso ta tabbata gara su rasa ɗan majalisa 10, wasu ma suka ce gara a rasa ta Abba Gida Gida. To Allah mun gode maka, ba a rasa ta 'yan majalisa guda 10 ba, amma an rasa ta Abba Gida Gida, mun samu gwamnatin jihar Kano. Mu ba ma bakin ciki da kowa da kowa, kuma ya kamata shi Kwankwaso da Abba Gida Gida da dukkanin wani ɗan Kwankwasiya, musamman ya sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi, su daina yaudaran magoya bayansu. Kuɗaɗen da suka ɗauka suka fitar don a sai alƙalai, wanda ba wani abu ne sabo ba, wayannan kuɗaɗe su dawowa da al'umma, su ba ma matasa magoya bayansu, kan ma musu ba mu. Lallai matasan Kwankwasiya su je gidajensu su nemi duk inda suke su ba su hakinsu, domin gwamnati ta riga ta tafi. Kuma muna kira ga shi wayanda Allah ya ba Gawuna da Garo su ci gaba da godiya da addu'a. In an je Supreme Court din ma, in Allah iya daka za ta tabbata, za a rantsar da su. Idan kuma Allah ya ba su kamar inda ya faɗa a inda na ga bidiyonsa cewar Allah baya kuskure kuma Allah ya iya masa, to mune ma addu'a Allah ya iya maka. Kuma a duba wayanda suka yi wahala, 'yan jam'iyya da kuma al'umma jihar Kano, a taimaka a kawo sauƙin rayuwa da ake ciki. Kuma in Allah yadda Allah zai maka jan gora. Kada mu mai musu da martani ko gilli, ko ni da ni alƙawarin zan doke wannan tukunya, ina na akan ra'ayina, duk da na ga an katange ban san me ake ciki ba, amma dai mun gode Allah. Dan Kwankwasiya tun daga kan Kwankwaso ya yi da abin da yi akan kada Musa ya zama dan majalisar tarayya, to ba shi yayi ba, Allah ne yayi. Yau kuma gashi Abba Gida Gida ya tashi daga aiki, ba Abba Gida Gida, ba Kwankwasiya, ba waɗanda suke cin mutuncin mutane, kuma su zo su ma su fuskanci hukunci na shari'a na cutar da al'umma da aka kakkai a ƙaraki daban-daban. Shugabanni da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa, da ma waɗanda suka yi munafunci, da waɗanda suka yi abu ta ƙarƙashin ƙasa, da waɗanda ba sa tare da mu daga bayan za su juye su koma su dawo suna tare da mu, babu abin da za mu yi musu sai mu gode Allah. Mun gode, Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma lallai lallai ku yi tawakkali, ku yadda babu wanda yi muku wani abu na cutar da ku, gaskiya ce ta tabbata. Kar ku ce wani ne ko wani babba ko wani ko an muku ba daidai ba. Amma za mu zuba ido tun da mun ji kun ce za ku fara zagin Tinubu, za ku zagi mai girma shugaban jam'iyya Ganduje da Kashin Shatima, za ku fito ku yi zanga-zanga. To ga jami'an tsaro nan, ga 'ya'yan al'umma nan, wanda duk ya fito yana hannun hukuma.
Kuma ina kira ga kwamishinan 'yan sanda da darakta na tsaro, wayannan mutane tun daga kan sakataren gwamnati da kwamishinonin da suka fito suka riƙa cewa a alai suka yi abubuwa wanda dama an yi rikodin din abubuwan da suka yi, a gaggauta kama su da gaggawa, domin suna nan suna sake mitin na shirya wata zanga-zanga. Allah mun gode maka, mun gode. Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi.